ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Usman Ibn Affan da ke nan gadon Kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 8 ga watan Sha'ban, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallam 1446, wanda kuma yake daidai da 7 ga watan 2 miladiya ta 2025. A wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Surata Ali Imran, inda muke cikin tafsirin aya ta 113, wannan shi ne majalisi na 81. Kafin mu shiga karatu, za mu miƙa ta'aziyyar mu ga junanmu bisa babban rashi da muka yi na ɗaya daga cikin masu da'awar mu a wannan ƙasa mai albarka, ɗaya daga cikin malamai masu karantarwa, masu ƙoƙari, masu hazaƙa, masu himma, wanda Allah subhanahu wataala ya masa rasuwa jiya Alhamis. Shi ne ɗan uwanmu Dr. Ishaq Yunus Kaduna, da aka sani da Albani.
Ai ya mutu.
Yana ɗaya daga cikin waɗanda suka je suka yi karatu a jami'ar Islamiyya ta Madina, kulliyar shari'a, da zo ya je Sudan ya ci gaba da karatunsa, ya samu PhD ɗinsa, ya dawo ya ci gaba da karantarwa da da'awa. Ya jima yana rashin lafiya. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya sanya rashin lafiyar ta zama kafara ce gare shi. Allah ta sa ta zama ɗaukaka matsayinsa a gurin Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya gafarta masa, ya karɓi kyawawan ayyukansa, ya yafe masa kurakuransa. Allah subhanahu wataala ya faɗaɗa masa makwancinsa, ya yalwata masa kabarinsa. Allah ya haskaka masa kabarinsa. Allah subhanahu wataala ya sanya Aljannatul Firdaus ta zama ita ce makomarsa. Allah ya tashe shi tare da annabawa da siddiƙai da shahidai da siddiƙai da siddiƙai da shahidai da salihai. Allah subhanahu wataala ya kula masa da bayansa, ya alkinta masa bayansa. Allah ya albarkaci zuriyarsa. Hakanan duka waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, maza da mata, Allah subhanahu wataala ya gafarta musu. Allah ya musu rahama. Allah subhanahu wataala ya yafe musu kurakuransu, ya sanya aljanna ce makomarsu. ‘Yan uwanmu marasa lafiya da suke asibiti ko suke gida, Allah subhanahu wataala ya ba su lafiya. Akwai wani ɗan uwa da za a yi masa aikin zuciya karo na biyu, yana buƙatar addu'ar ɗan uwa ɗalibai a wannan majalisi. Allah subhanahu wataala ya sa a yi a sa'a. Allah ya yi masa, Allah ya kawo masa abin cikin sauƙi. Allah subhanahu wataala ya ba shi lafiya mai ɗorewa. Marasa lafiya duka a gida da asibiti, Allah ya ba su lafiya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليسوا سواء، من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون. يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين. وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce laisu sawa'a, ba duka suka haɗu suka zama ɗaya ba. Min ahlil kitabi ummatun qa'imatun, daga cikin Ahlul kitabi akwai wata al'umma tsayayya, yatluna ayatin lahi, suna karanta ayoyin Allah, ana al-laili, a cikin sa'o'in dare, wahum yasjuduna, alhalin suna masu sujjada. A baya Allah subhanahu wata'ala a can baya ya ce da mu walau amana Ahlul kitabi lakana khairan lahum minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. Allah ce walau amana Ahlul kitabi, da Ahlul kitabi za su yi imani, lakana khairan lahum, da ya zama musu alkhairi. Allah ce minhumul mu'minuna, a cikin su akwai mu'minai, wa aktharuhumul fasiquna, amma yawancin su fasikai ne. To sai Allah subhanahu wataala ya sifanta yawancin su da fasikai, ya kuma ambaci wasu miyagun sifofi da mummunan sakamako da Allah subhanahu wataala ya yi musu. To cikin adalcin Ubangiji da kuma tarbiyyar da yake ba wa wannan al'umma na cewa duk yadda wata al'umma ta lalace, ko wata jama'a, ko wata ƙabila, ko wasu mutane suka lalace, to ba za a rasa samun kuma na ƙwarai a cikinsu ba. Ba zai yiwu ba ka haɗa ka yi kuɗin goro ka ce duk al'umma kaza dukkaninsu fasikai ne ko dukkaninsu mutanen banza ne. A'a, dole za a samu mutanen kirki a ciki, ko yaya, ko da ‘yan kaɗan ne. Shi ne nan Ubangiji subhanahu wata'ala yake nuna wannan adalcin nasa, ce laisu sawa'a, ba dukansu suka haɗu suka zama ɗaya ba. Kada ka ji an cewa aktsaruhumul fasiqun, ka zata cewa kamar gaba ɗayansu ma fasikai ne. A'a, laisu sawa'a, ba duka ne suka haɗu suka zama ɗaya ba. Min ahlil kitabi, Allah ce daga cikin Ahlul kitabi waɗanda Allah ya ba su littafi. Maimakon ma Ubangiji ya ce minhum, daga cikinsu, sai ya ƙara fito da batun an ba su littafi. Wannan ambatan Ahlul kitabi, a ambace su da sifar an ba su littafi, don ya zanto nasara ma sun shiga, don kada a ɗauka kawai ana magana ne akan Yahudawa kamar yadda siyaƙin ayoyin baya suka nuna. A'a, to ba Yahudawa kaɗai ba, hatta a cikin al'ummar nasara ai da yawa an samu waɗanda suka yi imani, suka yarda da Allah da manzansa, suka yarda da ranar lahira, suka yarda da musulunci. Allah yana cewa minhum ummatun muqtasidatun wa kathirun minhum sa'a ma ya'malu. Daga cikin su akwai al'ummar da take tsaka-tsaki wajen bin gaskiya, duk da cewa yawancin su abin da suke aikatawa yayi muni. Saboda haka ambatan Ahlul kitabi a nan da sifar su domin a shigar da waɗanda suke nasara. Sannan kuma faɗar Ahlul kitabi, a ce waɗanda aka ba wa littafi, ma'abota littafi, yana nuna maka wani babban rabo da Allah subhanahu wata'ala ya yi musu na saukar musu da littafi da aiko musu da annabi. Yahudawa Allah ya aiko musu Annabi Musa, Nasara Allah ya aiko musu Annabi Isa alaihi salam. Saboda haka Allah ya ba su wani kaso na littafi, na ilimi. Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi yu'minuna bil jibti wat taghut wa yud'auna ila kitabillahi liyahkuma bainahum. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sifanta su da cewa an ba su wani kaso na littafi. Wannan yana nuna cewa a al'umma ce da Allah subhanahu wata'ala ya yi martaba ta, ya darajta ta, da ya saukar mata da littafi, ya aiko mata da annabi domin ya karantar da su. To Allah ce a cikinsu akwai ummatun, akwai wata al'umma, akwai wasu jama'a a cikin Yahudawa, qa'imatun, waɗanda suke tsaye, tsayayyu akan gaskiya, suke riƙe da gaskiya, suka yarda da Alƙur'ani cewa maganar Allah ce, suka yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin manzon Allah, suka yarda da abin da ya zo da shi na gaskiya, suka yi imani da shi. Irin su Abdullahi bin Salam, irin su Tha'labah ibn Salam dan uwansa, irin su Sa'ya da Mubashshir da Asad da Usayd, ‘ya'yan Ka'ab. Duka waɗannan Yahudawa ne, amma sun yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun musulunta, sun yarda da abin da ya zo da shi na gaskiya, sun yarda da Alƙur'ani, sun yarda da ranar lahira. Saboda haka kaga duk da asalinsu Yahudawa ne, wannan bai nuna cewa suna cikin waɗancan da aka soka ba. A'a, su sun yi imani, suna tsaye akan gaskiya, sun bar abin da suke yi na ɓata. Allah ya sifanta su da sifofi. Daga cikin sifofin da ya ba su shine yatluna ayatillah, suna karanta ayoyin Allah, Suna karanta ayoyin Allah a cikin sallolinsu da daddare, karatu na lafazi, wato suna karanta su da miliyoyinsu, sannan kuma da karatu na fahimtar ma'anonin ayoyin Allah da suke karantawa da aiki da abin da suke karantawa, domin tilawa iri biyu ce. Akwai tilawa ta ka karanta abin da ke gabanka, ka karanta shi da muryarka, wani ana ce da ita tilawa. Haka nan ka yi aiki da abin da ka karanta. Shi yasa kalmar tilawa ba wai tana nufin kawai karatun shi kaɗai tsuransa ba, tana nufin karatu da aiki da abin da ka karanta. Innal ladhina yatluna kitaballahi, waɗanda suke karanta littafin Allah tare da aiki da shi. Domin kalmar tilawa, tala yatlu, yana nufin al-ittiba, yana nufin biyayya ga abin da kake karantawa. To nan da Allah ya ce yatluna ayatin lahi, suna karanta ayoyin Allah, ma'ana suna karanta su da muryoyinsu, sannan kuma suna fahimtar abin da suke karantawa, suna aiki da abin da suke karantawa. Ana al-laili, a cikin sa'o'in dare, a cikin sa'o'in dare. Allah subhanahu wata'ala ya sifanta su da wannan sifa cewa suna karanta littafin Allah a cikin sa'o'in dare. Wanda zai karanta ayoyin Allah a lokacin sallar isha'i ya karanta su a cikin ana al-layl. Haka nan wanda zai karanta tsakanin maghrib da isha'i, haka nan wanda zai karanta ayoyin Allah a cikin dare, fi jawfil layli, duka waɗannan ya gasgata a kansu a ce da su suna karanta ayoyin Allah ana al-layli dukkaninsu. Sai dai kamar yadda Ibn Jarir at-Tabari alaihi rahmatullah yake cewa, amma anan abinda ake nufi karanta ayoyin Allah a cikin sallar isha'i, a cikin sallar isha'i, domin ita ce sallar da babu wani daga cikin ahlul kitabi da yake yin ta sai al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda aka samu daga cikin ahlul kitabi yana karanta ayoyin Allah yana sallar isha'i, to wanda musulmi ne. Amma wanda ba musulmi babu wannan. Saboda haka waɗanda suka kafircewa Allah da manzansa ba sa karanta ayoyin Allah a cikin dare, ba su da wata sallah da suke yi a lokacin isha'i. Shi yasa daga cikin malamai kamar shi Ibn Jarir at-Tabari, wasu suka tafi akan cewa ana al-laili ana nufin sallar isha'i, yatluna ayatin lahi ana al-laili ay fi salatil isha'i, suna karanta ayoyin Allah a lokacin sallar isha'i. Daga cikin abin da yake tabbatar da wannan akwai hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama da suka zo. Daga ciki akwai hadisin da Imam Ahmad da Abu Dawud da wasunsu suka ruwaito daga Mu'adh ibn Jabal, yake cewa mun zauna jiran Annabi sallallahu alaihi wa sallama domin ya fito sallar isha'i, sai ya daɗe bai fito ba, har muka yi tsammanin cewa ma ba zai fito ba. Wasu ma daga cikinmu suke cewa tana yi wa ma yayi sallarsa a gida ba zai fito ba. Suna cikin wannan sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito, sai suka ce ya Rasulullah, zananna annaka lan takhruj, wal qa'ilu minna yaqulu qad salla wa lan yakhruja. Mun zaci cewa ya ma'aikin Allah ba za ka fito sallah ba, dan mun jira mun jira ga dare har ya fara shi nisa, saboda haka mun tsammanin ba za ka fito ba. Wasu ma daga cikin mu suna tsammanin cewa ko ka riga ka yi sallar kama a gida. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su a'timu bi hadhihi as-salah faqad fuddiltum biha ala sa'ir al-umam wa lam tusalliha ummatun qablakum. Ku jinkirta wannan sallah zuwa dare, ku jinkirta wannan sallah, ita ce sallar isha'i, zuwa dare. Yace faqad fuddiltum biha, an fifita ku da wannan sallah ala sa'iril umam, akan sauran al'ummomi, wato an fifita ku, an darajta ku, an ba ku wannan sallar ta isha'i ba a ba wa sauran al'ummomin da suka gabace ku ba. Walam tusalliha ummatun qablakum, gabaninku babu wata al'umma da take sallar isha'i. Saboda haka wannan hadisi yana daga cikin hadisan da wasu malamai kamar Ibn Jarir al-Tabari suka yi hujja da su akan cewa yatluna ayatin lahi ana al-layli ana nufin karatun sallar isha'i, ana nufin karatun sallar isha'i, domin shi ne ita ce sallar daban da wannan al'umma babu wata al'ummar da take sallah a wannan lokacin. Daga cikin hadisan da suke tabbatar da wannan akwai hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito daga Abdullahi dan Umar radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa an shagaltar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato wani abu ya ɗauki hankalin Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani dare, sai ya jinkirta fitowa sallar isha'i har bacci ya fara ɗaukan mu a masallaci.
Muka farka, muka sake yin bacci, muka farka. Sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito mana, sai yake ce mana: "Laisa ahadun min ahli al-ardi yantadhiru as-salata ghayrukum." A duk waɗanda suke faɗin doron ƙasa a yanzu, babu wanda yake zaune yana jiran sallah sai ku. Ku kaɗai ne kuke jiran sallah, ma'ana babu wata al'umma da take da wani abu na sallah na ibada a daidai wannan lokacin sai ku. Saboda haka wannan wata falala ce da Allah yake ɓance ku da ita akan sauran al'ummu. Haka nan daga cikin hadisan da suke tabbatar da wannan akwai hadisin da al-Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito shi daga Urwa ibn Zubair, shi kuma daga Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. Take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya jinkirta sallar isha'i. Ya jinkirta sallar isha'i, sahabbai sun taru a masallaci suna jiran fitowar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu sallah. Bai fito ba, dare yayi ta tsalawa. Har ta kai Sayyidina Umar ya fara kira yana cewa: "As-salata, nama an-nisa'u was-sibyan, as-salata, nama an-nisa'u was-sibyan." A gaggauta sallah fa, a gaggauta sallah, yara fa sun fara bacci da mata. Ana nufin waɗanda suke masallaci suna jiran sallah. Yaran da suka zo masallaci da matan da suka shigo masallaci suna sallah, za su yi sallah, har fa sun fara bacci. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito, sai yake cewa: "Ma yantaziruha ahadun min ahli al-ardi ghayrukum." Banda ku a bayan ƙasa babu wani wanda yake sauraron, yake jiran sallah a yanzu. Banda ku a doron ƙasa babu wani wanda yake sauraron jiran sallah. Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa: "Wala yusalla yawma idhin illa bil Madina. Wa kanu yusalluna fima bayna an yaghiba ash-shafaqu ila thuluth al-awwal min al-layl." Take cewa a wannan lokacin babu inda ake sallar jam'i sai a Madina. An san cewa a daidai wannan lokacin akwai musulmi a Makka kuma suna sallah, sai dai sallarsu a ɓoye suke yin ta, ba fitowa suke yi su yi jam'i ba, saboda suna cikin raunana waɗanda ba su da ƙarfin da za su fito su yi musuluncinsu a fili. Don haka suna yin sallolinsu ne ɗaiɗaiku. Amma a taro cikin dare a yi sallah a lokacin, in banda a Madina babu inda ake sallah, domin a lokacin kawai musulunci ya taƙaita ne a Makka da Madina, sauran garuruwa musulunci bai shige su ba. Shi yasa take cewa: "Wala yusalla yawma idhin illa bil Madina." Tana nufin wala yusalla salatal jama'a, ba inda ake sallah fi jama'a cikin jam'i a wannan lokacin sai a Madina. Saboda haka lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito, sai yake nuna musu falalar wannan jiran da suke yi, cewa duk duniya a yanzu babu wani wanda yake jiran wata ibada ta sallah in ba ku ba. Ku kaɗai ne kuke da wannan falalar, ku kaɗai ne kuke da wannan wato darajar. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya so ya tabbatarwa da al'umma cewa lokacin sallar isha'i ba zai cika ba, sai ba zai zo ba sai lokacin, wato sai dare ya shiga sosai, ba kamar yadda muke yin ta a yanzu ba. Daga abin nan, bacewar shafaki, daga zarar shafaki ya bace shikenan sallar isha'i ta shiga. To ya so ya jinkirta, akwai lokacin da ya jinkirta har sahabbai suka fara gyangyaɗi. Daga baya ya fito yake cewa: "Innahu la waqtuha laula an ashqa ala ummati." Wannan lokacin shine lokacinta, wato lokacin da yafi falala a sallaci isha'i, ba dan kada in tsananta wa al'ummata ba. An je an wahala neman kuɗi, an gaji, an je noma, an je ina ne, an gaji, an dawo, kowa jira yake ai sallar isha'i ya tafi ya huta. To a ce za a ja sallar isha'i zuwa ƙarfe 9:30 zuwa 10, to babu shakka mutane za su ƙosa, za su gaji, akwai wahala a ciki. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Laula an ashqa ala ummati." Domin duk abin da zai wahalar da wannan al'umma Annabi baya san sa. Azizun alaihi ma anittum. Duk abin da zai wahalar da ku yana masa girma ƙwarai da gaske. To waɗannan hadisai su suka sa wasu daga cikin malamai suka ce wannan sallah, wannan karatun Alƙur'ani da Allah subhanahu wataala yake yabawa su waɗannan al'umma ta Yahudawa da shi, shine karatun sallar isha'i, domin babu wata al'umma da take samun wannan falala in banda al'ummar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ce: "Yatluna ayatin lahi ana al-layl", suna karanta ayoyin Allah a sa'o'in dare. Babu shakka wannan Ba zai yiwu ba ya kasance kowane ɗaya daga cikinsu yana karanta ayoyin Allah a duka sa'o'in dare, daga farkon shigowar dare har zuwa ƙarshen dare, a ce tsaye yake yana karanta ayoyin Allah. Ba za a samu wannan ba. Sai dai wasu daga cikin masu ƙiyamun laili za su yi ƙiyamun lailin su a farkon dare, wasu za su yi shi a tsakiyar dare, wasu za su yi shi a ƙarshen dare. Saboda haka in aka haɗa su gaba ɗaya za a ce yatluna ayatin lahi ana al-laili. In aka dubi adadin su gaba ɗaya za a ce suna karanta ayoyin Allah a cikin sa'o'in dare, domin wasunsu a farko, wasu a tsakiya, wasu a ƙarshe. Wannan shine ay yatluna ayatin lahi ana al-laili, yani majmu'uhum wa laysa jami'uhum. Majmu'uhum wa laysa jami'uhum, ba wai ana nufin duka kowane ɗaya daga cikin su zai tsaya farkon dare har zuwa ƙarshen dare ba. Abinda aka sani yawanci urfun nasi, al'adar mutane wajen ƙiyamun laili, suna ƙiyamun laili ne a sulusun ƙarshe na dare, sulusul akhiri min al-layl. Suna yin ƙiyamun laili ne a wannan lokacin ko gabaninsa da ɗan lokaci ƙanƙani. Kaɗan ne waɗanda suke yin daren gaba ɗaya tun farkonsa har ƙarshensa suna ƙiyamun laili. Allah subhanahu wata'ala ya faɗi hikimar da ta sa aka sunnanta yin ƙiyamun laili a wani ɓangare na dare, ba dukan dare ba. Alima an sayakunu minkum marda wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah faqra'u ma tayassara min. Saboda akwai marasa lafiya, akwai wanda suke matafiya ne, ko wanda suke mayaka ne, saboda haka ba za su yi a haƙƙinsu ba a ce sun tsaya tsawon dare tun daga farkon su har ƙarshe. Saboda haka su karanta abin da ya sawwaka na sallar dare. To saboda haka da Allah ya ce yatluna ayatin lahi ana al-laili, ana nufin dukkaninsu idan aka haɗe su za a samu cewa sa'o'in dare ba za a rasa waɗansu daga cikinsu suna tsaye suna sallah ba, ko dai a farkon dare ko kuma a tsakiyar dare ko a ƙarshen dare. Ba kuma ya taɓa. Wannan yana nuna falalar tsayuwar dare, wato ƙiyamun laili. Wasu daga cikin malamai sun shigar da wato tashi cikin dare a yi nazarin ilimi ga wanda ya san za a amfana da al'umma. Wasu suna cewa ma ya fi ƙiyamun laili ɗin saboda shi amfaninsa zai kai ga wasu. Ana Allah ce yatluna ayatin lahi, yatluna ɗin zai iya zama hal ne, wato ya abin nan wahum yasjudun, alhalin suna sujjada, ya zama wahum yasjudun ɗin zai iya zama hal ne, ay yatluna ayatin lahi wal halu annahum yasjudun, ana al-layli wa hum yasjudun, ay wal halu annahum yasjudun, suna karanta ayoyin Allah alhalin suna sujjada. Suna sujjada ana nufin suna sallah. Ta kalmar sujud, kalmar sujjada akan yi amfani da ita ana nufin sujjada akan gaɓoɓin nan guda bakwai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata, shine goshi wanda ya haɗa goshi da hanci, sannan hannaye biyu, sannan gwiwoyi biyu, sannan ƙafafuwa. Waɗannan su ne gaɓɓan sujjada guda bakwai. To mutum ya ɗora goshinsa da gwiwoyinsa da ‘yan yatsun ƙafafuwansa ƙasa, wannan ana kiran shi sujjada. Shi ne wanda ya zo a cikin hadisin Abdullahi ɗan Abbas a cikin sahihaini, annabi ya ce umirtu an asjuda ala sab'ati a'zum ko ala sab'ati a'za. An umarce ni in yi sujjada akan gaɓoɓi bakwai. Ya nuna goshinsa da hancinsa a matsayin gaba ɗaya, sannan da hannayensa, tafin hannayensa biyu, sannan da gwiwoyinsa, sannan kuma da ƙafafuwansa. To wannan ana kiranta sujjada. Sannan ita kanta sallar gaba ɗaya akan kira ta sujjada. Kamar yadda ya zo cikin hadisin Rabi'ah ibn Ka'ab, lokacin da ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa da shi, as'aluka murafaqataka fil janna, ya Rasulullahi, ina roƙon in zama abokinka a aljanna, zama tare da kai a aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, a'inni ala nafsika bi kasrati sujud, ka taimaka min a bisa biyan buƙatarka, ka taimake ni a bisa samun biyan buƙatarka da yawaita sujjada. Anan yana nufin yawaita sallah, amma ita sallar an kira ta sujjada.
Abin da yasa ake kiran sallah da sujjada a wani wuri, a kira sallah da sujjada a wani guri, saboda halin sujjada, yanayin sujjada shine afdalu halatis salah, shine yanayin da yafi kowanne falala a cikin sallah. Yayin da mutum yake sujjada yafi yayin da yake tsaye ko yayin da yake ruku'u ko yayin da yake zaune. A lokacin da ya sujjada yafi kusa da ubangijinsa, kamar yadda Allah ce wasjud waqtarib, kai sujjada ka samu kusanci, ka kusanci ubangijinka. Yana cewa aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbih wa huwa sajid. Lokacin da bawa yafi kusa da ubangijinsa shine lokacin da yake sujjada, yake cikin sujjada. Saboda haka yanayi na sujjada yafi yanayi na tsayuwa, yafi na yanayi na ruku'u, yafi yanayi na zama a cikin sallah. Shi yasa ake kiran masu sallah da masu sujjada, wa taqallubuka fis sajidin ay fil musallin. In aka duba a cikin sallah akwai abin da suke aqwal ne, akwai af'al ne. Akwai aqwal, abubuwan da ake furtawa da baki, ake furtawa na lafazi, karatun alqur'ani da zikiri da ake yi kamar tasbihi da ake yi da tahiya da salatin annabi sallallahu alaihi wasallam da abubuwan da ake furta su kamar kabarbari, duk da baki ake furta su. Waɗannan su ne al-aqwal. Sannan akwai al-af'al, akwai ayyuka da ake yi da su ne tsayuwa, ruku'u, sujjada, zama. Waɗannan ayyuka ne. To a cikin ayyuka abin da yafi kowanne falala a sallah shine sujjada. A cikin kuma abin da ake furta shi da baki shine karatun alqur'ani. Shine karatun alqur'ani. Babu zikirin da ya kai zikirin karanta alqur'ani. Saboda haka ake fifita halin tsayuwa wani lokaci in aka dubi abin da ake faɗa a cikinsa shine karatun alqur'ani. Sannan ake fifita halin sujjada idan aka dubi abin da bawa yake kasancewa a cikinsa a lokacin na kusanci da Allah. Shi yasa za mu ga a wani gurin Allah subhanahu wataala akan sifanta sallah da tsayuwa, a ce qiyamul layli wa qumu lillahi qanitina aqimus salata. Zaka ji duk qiyamu din ake ambata, ba dan komai dan abin da yake cikin tsayuwar na karanta alqur'ani. Karatun alqur'ani da yake cikin tsayuwar sai ya zanto ana ambatan tsayuwar. Sannan ita kuma sujjada, kamar yadda muka faɗa, ita ma sallah ana kiranta sujjada, ta kuma saboda a yanayin da bawa yake ciki na kaskantar da kai gaban Allah subhanahu wata'ala da kusanci da yake samu ga Allah subhanahu wata'ala, ya zamana ana kiran sallah da sujjada. To anan idan muka kula, Allah subhanahu wata'ala ya sifanta su da duka waɗannan yanayi guda biyu. Ya sifanta su da karatun alqur'ani, wanda shine zikirin da yafi kowanne, yatluna ayatin lahi ana allahi. Sannan ya sifanta su da yanayin da yafi kowanne daraja, shine sujjada. Wahum yasjudun, yatluna ayatin lahi ana allahi wahum yasjudun. Saboda haka sun sifantu da waɗannan sifofi masu daraja masu ɗaukaka. Sifar karatun alƙur'ani, wanda shine zikirin da yafi kowane zikiri falala, sannan kuma da sifar sujjada ga Allah subhanahu wataala, wanda shine yanayin da yafi kowane yanayi falala da bawa yake samun kusancinsa da Allah subhanahu wataala. Sannan sai Allah subhanahu wataala ya faɗi abin da ya sa suka zama haka. Me yasa suka zama masu karanta ayoyin Allah, masu sujjada, masu yawaita ibada ga Allah da tsayuwa gaban Ubangiji subhanahu wataala? Sai Allah ya faɗi sababin da yasa suka zama haka, shine yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Yu'minuna billahi wal yawmil akhir, suna yin imani da Allah, suna yin imani da ranar lahira, duk abin da yake da alaka da ranar lahira, tun daga mutuwa da tashi bayan mutuwa da tattara mutane domin hisabi da kuma sakamakon da ake wa mutane, wanda ya kyakkyawan aiki ya tafi aljanna, wanda ya munana kuma ya tafi wuta. A nan za mu ga Ubangiji subhanahu wata'ala ya jinkirta ambatan imani da Allah da ranar lahira sai da ya ambaci karanta ayoyin Allah. Ce yatluna ayatin lahi ana al-layli wa hum yasjudun, sannan ya ce yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Aka gabatar da karatu akan imani da Allah da ranar lahira, domin ba ta yadda za a yi kai imani da abu sai ka san shi, ba ta yadda za a yi ka san Allah, ka san ladan lahira sai ka yi karatu.
Shine al-ilmu qabla al-amal, al-ilmu qabla al-qawli wal amal. A fara da ilimi kafin ma a fara maganar firici ko aiki. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ce fa'lam annahu la ilaha illa huwa. Kai ilimi ka san babu abun bauta da gaskiya sai shi. Saboda haka ilimi shine gaba. Sai ka ilimi zaka san wane ne Allah wanda zaka yi imani da shi, kuma ya ake imani da shi. Sai ka yi ilimi zaka san mecece ranar lahira, yaya take, yaya imani da ita zai kasance. Shi yasa aka gabatar da karatu, yatluna ayatin lahi, sannan kuma daga baya aka ambaci imani da Allah da ranar lahira. Domin karatun shi zai sa su su zama masu imani da Allah, imani na gaskiya. Sannan shi zai sa su su zama masu imani da ranar lahira, imani na gaskiya, ba imani na fatar baki kaɗai ba. A nan za mu ga Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ambaci imani da Allah kaɗai, amma bai ambaci imani da annabawa ba da manzanni da littattafai. Domin imani da Allah yana lizimtawa dukkan mumini ya yi imani da annabawan Allah da manzanninsa da littattafansa da sauran shika-shikan imani, kamar imani da ƙaddara. Saboda haka in aka ce imani da Allah, to kamar an ambaci sauran shika-shikan imani ne duka, domin duk sanda mutum zai ce ya yi imani da Allah amma bai yarda da annabawan Allah ba, to imaninsa na banza ne, ba zai masa amfani ba. Ko ya ce ya yi imani da Allah bai yarda da wani daga cikin littafan Allah ba, ko ma bai yarda da duka littafan Allah ba, to imaninsa na banza ne, ba shi da amfani. Saboda haka in aka ce imani da Allah, ana nufin imani da dukkan abin da Allah ya wajabta maka imani da shi. Sannan aka ambaci ranar lahira a cikin sauran shika-shikan imani, ba a ambaci sauran ba, ba a ambaci imani da manzanni ba, ba a ambaci imani da littattafai ba, amma sai aka ce wal yawmil akhir, aka ambaci imani da ranar lahira. Saboda imani da ranar lahira, in dai bawa yana da shi da gaske, in dai mutum yana da imani da ranar lahira da gaske, ba imanin kawai fatar baki ba, ba furici da baka ba kawai, ba faɗa ba, a'a, da gaske yana da imani da ranar lahira, to wannan zai sa masa tsoron aikata saɓon Allah. Zai sa shi ya yi kaffa kaffa da haƙoƙin Allah, ya yi kaffa kaffa da haƙoƙin bayin Allah. Matuƙar imani da ranar lahira ya yi rauni, to shi ne za ka ga bawa bai damu ya keta hurumin Ubangiji ba, bai kuma damu ya keta haƙoƙin bayin Allah ba. Shi yasa da Allah subhanahu wataala ya ce ara'aita alladhi yukazzibu bid-din, sai ya ce me? Fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Baka ga wanda yake ƙaryata ranar sakamako ba? Sai Allah ce fadhalika alladhi yad'u al-yatim, shine wanda yake tankada, wato tunkuɗa maraya daga haƙƙinsa, wato yake hana mai rauni haƙƙinsa. Inda a ce yayi imanin ranar lahira da gaske, imanin ya shige shi da gaske, ba kawai na fatan baki ba ne, to ba zai yi abin da zai tsaya gaban Allah ba shi da hujja ba. Ba zai aikata abin da Allah subhanahu wataala zai tsare shi ranar gobe kiyama ana neman haƙƙin wasu a wajensa ba. Zai kiyaye haƙƙin mutane. Shi yasa za mu ga hatta a wajen maganar tatfif da Allah ce wailul lil mutaffifin alladhina idza iktalu 'ala an-nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Ce ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna li yawmin 'azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Allah ya maganar masu tauye mudu, waɗanda in su ne za su yi ciniki za su tsaya su bi keke da keke sai sun cika haƙƙinsu, ba su yadda a yi musu ƙwange ba ko a cuce su ko yaya ne, sai sun ƙwalƙwala haƙƙinsu gaba ɗaya. Amma in su ne za su sayar, to kuma a nan za su yi coge, za su yi ƙwange, za su tauye mudu, za su cuci abokin ciniki. Allah ce yanzu waɗannan wai ba sa tsammanin za a tashe su? Za a tashe su a wata rana babba, ita ce ranar alkiyama, ranar da kowa zai tsaya gaban halittun Allah. Ka duba Ubangiji ya ce ala yadhunnu ulaika, aka yi amfani da kalma azzan, wanda wasu malamai suke cewa ana nufin al-yaqin, ka batta a babin ta mata azzan. Inda mutum yana da kyakkyawan zato na cewa akwai alkiyama, akwai ranar tsayuwa gaban Allah, wannan abin da ya cutar da ɗan uwansa a cikinsa ba zai tafi a banza ba, akwai ranar bin abin da ƙin dillanci. Ko da zato yake yi ba ya da tabbaci, amma dai yana da zato mai ƙarfi, to ba zai yi wannan cutar ba.
Saboda haka a nan aka ambaci imani da ranar lahira, ba a sauran shika-shikan imani ba, domin shi ne zai wa bawa katanga daga saɓon Allah. Shi yasa idan kaga abubuwan da suke faruwa a yau na rashin gaskiya, na cin amana, na zalunci, na ƙeta, za ka yi dinga shakka, anya ko mutane har yanzu a zuciyarsu akwai imani da ranar lahira? Tunda dai akwai mutuwa. Akwai mutuwa, shi kansa wani kamar ba zai mutu ba, haka yake al'amuransa. Shi yasa a wani gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye shi imani a ciki sai ya ce wal imanu bil ba'th ba'da wal imani bil maut wal imani bil ba'th ba'da al maut, da imani da mutuwa. Wato mutumin da ya imani cewa akwai mutuwa, wanda wani abu ne da duk kafircin mutum ba zai karyata akwai mutuwa. Duk yadda ya kai da taurin kai da gagara, ba zai ce babu mutuwa ba, saboda wani abu ne da yake ta gudana a gaban idansa. Wataƙila shi ma in wani mujirimi ne ya yi kisan kai, ya san ana mutuwa. To amma idan wani mutumin yana yin wasu abubuwa, sai ka riƙa shakka, anya wannan ya yarda zai mutu? To in ya yarda zai mutu, anya ya yarda cewa akwai ranar da za a tashe shi kuma a bi diddigin duk abin da ya aikata, ƙarami da babba, a yi masa hisabi a kansa? Saboda ka ambatan imani da ranar lahira a nan, dalilin keɓe da ambato shi ne domin shi ne yake zama garkuwa ga bawa ya guje wa saɓon Allah. Shi ke sa ga bawa ya riƙa aikin da zai kusanta shi da Allah subhanahu wata'ala, domin ya samu sakamakonsa mai kyau a wannan ranar, ya guje wa abin da Allah subhanahu wata'ala zai kama shi da hukumarsa a wannan ranar. A nan ayar za mu ga cewa Allah subhanahu wata'ala yana nuna mana kamalar ɗan adam a cikin abubuwan nan guda biyu take. Ɗan adam yana samun kamala a cikin abubuwan nan guda uku. Shi ne alƙuwatul al'amaliyya wal quwwatul ilmiyya, ko mu ce alƙuwatul ilmiyya wal quwwatul amaliyya. Yana samun kamala ta fuskar ilimi. Ilimin shi ne ka san gaskiya, ka riƙe ta, ka yi aiki da ita. Shi ne ilimin da ake nufi, ilimin sanin gaskiya da karɓarta da tsayawa a kanta. Sannan abu na biyu, sifa ta biyu, ita ce sifar aiki da abin da ka sani. Aiki da abin da ka sani, yin kyawawan ayyuka. Waɗannan abubuwa guda biyu su suke bawa kamala, suke sa shi ya samu kamala. To a nan Ubangiji subhanahu wataala sai ya sifanta wannan al'umma da waɗannan sifofi guda biyu. Yace yatluna ayatin lahi ana al-layli. Kaga wannan ilimi kenan, suna karanta ayoyin Allah. In ce karantawa shine karantawa suna fahimta, suna aiki da su. Sannan Allah subhanahu wataala ya ce wahum yasjudun, suna yin sujjada. Ubangiji subhanahu wataala ya ishara zuwa ga karatu da sujjada. Sannan yu'minuna billahi wal yawmil akhir, imani da Allah da ranar lahira. Wannan shi ma ɓangare ne ilimi, ɓangare ne na ilimi, domin ilimin da yake mafi daraja shine ilimin da zai sanar da kai daga ina kake kuma ina zaka, ina ne mafaranka, ina ne ƙarshenka. Ilimin da zai tabbatar maka da mafarinka shine ilimin sanin Allah, kasancewa inna lillahi, wannan shine mafarinka. Sannan ilimin da zai tabbatar maka da ƙarshenka shine ilimin sanin lahira, wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi, ka san ina ne farkonka, daga ina kake, ba kawai ka faɗo daga sama ba, ko iyayenka ne suka yi ka. Da kai da iyayenka duka daga Allah kuke, halittarsa ce, bayansa ne, mulkinsa ne, sai yadda yi da ku. Shine ilmul mabda'i. Sai kuma ilmul ma'ad, sanin makoma, shine wa inna ilaihi raji'un. Anan za mu ga Ubangiji subhanahu wataala ya haɗe waɗannan abubuwa guda biyu. Ce yu'minuna billahi, sai ce wal yawmil akhir. Imani da Allah shine sanin asalin ina kake, daga ina kake, shine inna lillahi din. Daga Allah muke, halittarsa ne mu, bayansa ne mu. Sannan wa inna ilaihi raji'un shine yu'minuna wal yawmil akhir din, shine sanin ranar lahira, shine makomar dan adam. To idan mutum ya samu wannan, ya samu kamala, ya san daga ina yake, ina zaya. Ba zai zo yana rayuwa amma rayuwa wacce ke kamar ta dabba, bai san meye manufar samuwarsa a bayan ƙasa ba, ko ya bar abin da shine ainihin dalilin samuwarsa a bayan ƙasa, ya je ya yi tafa gamniya, Ya ta kokawa akan abin da ba shi ne asalin dalilin samuwarsa a bayan ƙasa ba. Sannan Allah ce wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Suna umarni da kyakkyawan abu, suna hana mummuna. Wato anan Ubangiji subhanahu wataala yana nuna mana cewa ba su tsaya ga tsarkake ko tsabtace ko gyara kansu kawai ba, a'a, suna gyara kansu suna kuma ƙoƙarin gyara wasu. Suna gyara kansu suna ƙoƙarin gyara wasu, suna gyara kansu ta fuskar aƙida, ta fuskar ibada, sannan kuma suna gyara wasu ta fuskar su umarce su da kyakkyawan abu, su hana su mummuna. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke nuna muhimmancin umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna. Domin mutum bayan ya yi abin da zai yi samarwa da kansa kamala, to yana da kyau kuma ya dubi wasu waɗanda suka gaza kaiwa inda ya kai, ya yi ƙoƙarin umarta su da dukkan wani abu na alkhairi, ya hana su da dukkan wani abu na sharri. Wannan shine alghayatul quswa fil kamal. An kai ƙololuwa kuma a wajen kamala. Mun ce in ka samu alquwwatul ilmiya wal amaliya ka samu kamala. To alghayatul quswa min al kamal, tunda shi kansa kamalar hawa hawa ce. To kamala da take tafi kai ita ce ta ƙololuwa, ita ce kamala da ta haɗa bayan yayi Umar, bayan ya gyara kansa kuma ya ƙoƙarin wasu masu gyaru. To shi yasa waɗanda suka fi samun wannan kamalar a cikin halittun, a cikin bayan Allah, su ne annabawan Allah da manzanni. Domin su ne wanda suka kai matuƙa wajen gyara kansu da tsabtace zuciyarsu da kuma ƙoƙarin gyara mutane. Su ne aka aiko su domin kiran al'umma duka. Su ne suka tari dukkan wata aradu da ka, suka tunkari dukkan wasu wahalhalu domin su ga sun jawo al'umma. Su yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa a cikin halittar Allah, saboda dukkan wani wanda yake bayan ƙasa, mutum ko aljan, da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta lizimce shi. Kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shafe shi. Da zarar kiran Annabi ya zo mishi, wajibi ya imani da shi. Saboda haka kaga shi aikensa na duk duniya ne. Sauran annabawa ana aiko su zuwa ga al'ummomin su ne kawai. Wa kana an-nabi yub'athu ila qaumihi khassatan wa bu'ithu ila an-nasi 'amma. Ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ma arsalnaka illa kaffatan lin nas. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shi falalarsa anan da kamalarsa sai ta tsara ta kowa, saboda shi ba an aiko shi ne kawai ya gyara Qurayshawa ko Larabawa kaɗai ba, an aiko shi ne ya gyara duka duniya, al'alami na gaba ɗaya. Li'unzirakum bihi wa man balagh, muku gargaɗi da Alqur'ani da dukkan wanda Alqur'ani ya ji kunnansa. Saboda gargaɗin Annabi ya shafe shi. Saboda haka kaga kamalar da Annabi zai samu ta ɗara dukkan wani wata kamala da zaka samu. Wannan shi yake nuna maka falalar masu kira zuwa ga Allah. Falalar masu kira zuwa ga Allah ba daidai suke ba da waɗanda suka taƙaita wajen bautar Allah a kan karan kansu. Za su yi azumi, za su yi sallah, za su yi zakka, za su yi kaza, za su yi kaza, za su yi umara, za su yi hajji, amma ba su da wani yunƙuri na ƙoƙarin jawo mutane zuwa gaya musu gaskiya ko kuma nuna musu wani alkhairi ko kuma hana su wani abu da suke yi ba mai kyau ba. Shi yasa duk wanda zai yi da'awa zuwa ga kira zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, babu shakka shi ne fi kowa a gurin Allah, domin shi ne yake kan tafarki na annabawan Allah. Allah subhanahu wata'ala ce wa yusari'una fil khairati, kuma suna gaggawa cikin aikin alkhairi, suna hanzari wajen ayyukan alkhairi. Wato ba sa barin dama ta wuce su, ba sa wasa da damar su. Da zarar suka ga wani aikin alkhairi, to suna sauri su ga cewa sun aikata wani alkhairin, kada wani abu na rayuwa ya zo ya dakatar da su su kasa aikata wannan alkhairin. Wannan al-musara'a fi amal alkhair ko fil khairat din, gaggawa ko hanzari da suke yi cikin ayyukan alkhairi, wanda yana nuna tsananin kwaɗayin da suke da shi na neman kusanci da Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa dukkan wani abin da zai zo gabansu na aikin alkhairi, to suna daga cikin na gaba-gaba wajen su ga cewa sun yi wannan aikin alkhairi din, sun samu ladansu, ba sa jinkiri, ba sa Dakata, kamar Allah subhanahu wataala ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha ka'ardi as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Sari'u ila sabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha ka'ardi as-sama'i wal ard. Ubangiji yake umarnin bayansa da su yi gaggawa, su yi hanzari wajen aikata alkhairi, su yi hanzari wajen neman gafarar Ubangiji da neman aljanna, kada su yi jinkiri. Al-Imam Al-Hakim Abu Abdullahi Naisaburi ya rawaito a cikin littafinsa Al-Mustadrak daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, yake cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi ma wani mutum wa'azi. Cikin wa'azinsa yake cewa igtanim khamsan qabla khamsin, shababaka qabla haramik, wa sihhataka qabla saqamik, wa ghinaka qabla faqrik, wa faragaka qabla shughlik, wa hayataka qabla mautik. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ka ribaci abu biyar kafin zuwan abu biyar, ka ribaci biyar kafin biyar. Ka ribaci shababaka, samartarka, yarintarka, ƙuruciyarka, lokacin da kake cikin ganiyar ƙarfinka kafin tsufa ya zo maka. Dukkan wani abu na aikin lada da ake yi a lokacin da ake cikin gajiyar abin nan ƙarfi, to yi ƙoƙari ka ribaci wannan lokacin, ka yi wannan ayyukan kafin lokacin da tsufa zai zo maka ba za ka iya aikin ba ko kana so. Sannan wa sihhataka qabla saqamik, ka ribaci lafiyarka lokacin da kake da lafiya, ka yi abin da ya dace ka yi a cikin wannan lafiyar taka kafin rashin lafiya zai ke maka. Kana ji, kana gani, kana so, kana so ka yi, amma ba za ka yi ba saboda ba ka da lafiyar da za ka yi. Sannan ka ribaci ghinaka qabla faqrik, lokacin da kake da wadata, yi ƙoƙari ka yi aikin alkhairi da wadatar da Allah ya baka kafin Ubangiji ya jarabe ka da babu. Ka zo kana cewa da na sani, da na sani, wanda Bahaushe ya ce ƙiya ce. Sannan wa faragaka qabla shughlik, kai amfani da damarka, lokaci da Allah ya baka, kafin wasu abubuwa su zo su dabaibaye ka ka rasa lokaci. Wasu abubuwa za su zo su jagaltar da kai, su ɗauke maka hankali, ka rasa samun lokacin da za ka yi wasu ayyuka na alkhairi. Sannan wa hayataka qabla mautik, ka ribaci rayuwarka kafin mutuwarka. Wannan shi yake nuna maka ka yi gaggawa duk lokacin da aka ce ga wani aikin alkhairi, to ka zamo cikin na gaba-gaba, ba ka yi ta mantawa ba, a tuna maka ka ce da Allah a tuna mu, a jima shiru, sake tuna maka da Allah ka sake tuna mu, na manta. Ba haka ake so ba. Sari'u aka ce ku yi sauri, ku riga rigegeniya, saboda baka san me zai biyo bayan wannan ba. Wani abin zai iya zuwa da zai hana ka yin abin da kai niyya. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya nuna mana cewa waɗannan bayin nasa wanda yake yabo daga cikin Ahlul kitabi, wanda suke tsayayyu akan gaskiya, sun sifatu da wannan sifa ta duk lokacin da aka kirawo su zuwa ga aikata alkhairi, taimakon wanda aka zalunta, ko taimaka ma wanda yake cikin damuwa, ko aka kirawo su zuwa ga wani abu na bautar Allah, to suna gaggawa wajen su aikata shi. Wasu daga cikin malaman balaga ko wasu daga cikin malaman tafsiri sun yi ishara zuwa ga balagar da take cikin wannan aya da Allah ce wa yusari'una fil khairat, sai aka ce fi, ba a ce ilal khairati ba. Da musara'a, gaggawa ko hanzari, za a ce ila, suna gaggawa zuwa ga ayyukan alkhairi, sai aka ce fi, wanda fi tana nufin zarf, tana nufin wani abu ne suke cikinsa, wato kamar cikin alkhairin suke. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya sifanta su da cewa gaggawar da suke yi gaba ɗaya a cikin alkhairi suke yin ta. Idan aka ce ila, suna can wani guri, alheri yana wani guri. A ce ga alheri can, su ruga a guje su je su masa. A sai Allah ya nuna mana a tsakiyar alherin suke, ya kewaye su ta gaba da baya.
Kawai su buga ne, su yi dama, su yi hagu, su yi gaba, su yi baya. Duk inda suka buga alheri ne ke zagaye da su. Saboda haka wannan yafi a ce wai yusari'una ila alkhairati. Wace yusari'una ila alkhairati kamar alherin na can wani guri, su kuma suna can wani guri, haka suna rugowa wajensa. A'a, fi alkhairati, suna kewaye da alhairan ta ko'ina. Saboda haka rayuwarsu gaba ɗaya, gaba da bayanta, dama da hauni, duka alheri ne. Saboda haka in sun buga nan su buga can, in sun buga can su buga nan, ba inda za su buga ba alkhairi ba. A nan Ubangiji subhanahu wataala ya sifanta su da wasu khasa'is, wasu abubuwa da suka keɓanta da su, wanda sauran ahlul kitab su keɓanta da wannan, ba su da wannan. Sauran ahlul kitab da su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su da wannan. Kaga aka sifanta su da yatluna ayatillah ana al-layli wa hum yasjudun, wanda wannan sifa ce da babu wani Ahlul kitabi da yake da wannan sifa ta karanta ayoyin Allah a cikin dare, kamar yadda muka ambata a hadisan da suka gabata. Sannan aka ce yu'minuna billah, imanin su da Allah ba irin imanin Ahlul kitabi ba ne. Imanin Ahlul kitabi daidai yake da babu wani, da ba su da wani imani, saboda imani ne wanda yake tare da shirka. Imanin da yake tattare da shirka, wannan imani ne daidai yake da babu. Wa qalat al yahud Uzair ibn Allah, wa qalat an nasara nasara al-masih ibn Allah. Waɗannan sun ce Uzair dan Allah, waɗannan sun ce Masihu al-Masihu dan Allah. Sannan kuma suna kafircewa wani sashi daga cikin littafin Allah, suna yin yadda da wani, yakfuruna bi ba'd al-kitab, yu'minuna bi ba'd al-kitab wa yakfuruna bi ba'd. Sun yadda da wasu daga cikin littafan Allah, sun kafirce ma wasu. Yahudu sun kafirce wa Injila, sun kafirce wa Alqur'ani. Nasara sun kafirce wa Alqur'ani. Kaga imanin su ma a nan bai cika ba. Sannan imanin su da ranar lahira su ma ba daidai yake da imanin da mumini yayi ba. Saboda imanin mumini da ranar lahira shine imanin ranar lahirar da Alkur'ani yayi bayaninta. Su kuma a wajensu akwai wasu abubuwa da suka shigo da su, ko kuma wasu abubuwa da Alkur'ani ya zo da su ba su yarda da shi ba. Kaga nan ma imanin su ba ɗaya ba ne. Sannan kuma umarni da kyakkyawan aiki da hana mummuna, wanda su ma sun kasance a kan wannan masu wato mujamala ne da juna, ana ɗaga wa juna ƙafa, da cewa an san mutum ba daidai yake ba, amma ba za a iya furtawa a gaya masa ba, ba za a iya umarninsa da kyakkyawa ba, za a iya hana shi mummuna ba. La yatanahawna an munkarin fa'alu, ba sa hana mummunan aiki da suke aikatawa. To ƙarshe Allah ya ce wa ula'ika minas salihin, waɗannan su ne salihan bayi waɗanda suka yi ayyuka na ƙwarai manya-manya. Ubangiji subhanahu wata'ala ya wasafta su da cewa su ne salihai, mutanen ƙwarai. Ana nuna mun lokaci yayi. A wannan gabar insha Allah za mu ƙara bayani akan ta a karatu na gaba insha Allah, kafin mu shiga aya ta gaba. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure kuma Ubangiji ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.